Eh, to mu ka san 'yan arewa matsalar mu ba mu san ciwon kanmu ba ne. Wani kowane makiri da kowane kafiri ne zai ɓullo da ya ƙoƙarin ya sa samu kuɗi kawai shi kenan. Abin da aka ga dama ake mana, mun zama mun jure, mun haƙura, ba kuma don haƙuri ba ne, don ba mu damu ba ne. Masu damuwa akan irin waɗannan abubuwa na cin zarafi da ake yi kaɗan ne, ba su taka kara sun karya ba, don haka ba za mu a gane da su ba. Don wal qalilu la yuqas, ba a ƙiyasi da abu ƙanƙani. Idan mu a arewa in mun kai mu 1000, to a mutum 1000 na za ka samu ko mutum 10 ba za ka samu masu kishin arewa. Ko masu fitowa suna zancen kishin arewa na 'yan siyasa da masu kishin arewa na man ƙarya ne, kawunansu kawai suke yi wa. In kishin arewa ne, har yau ba wani wanda ya fito ya ce don me aka yi kaza ko a fito a yi zanga-zanga. Kwanaki ba mutum ɗaya aka kashe ba a kudu, suka yamutsa ƙasar gaba ɗaya, ko ina an ji, har aka binne aka fito sai an bincike a gani me aka yi, tare da cewa a junansu ne suka kashe ɗaya tak. Amma mu yanzu nan rashin kishinmu da rashin mutunci irin na ɓangaren arewa, in duk za a zo a kashe mu ba abin da za a yi ba, gashi ana ta yi a Zamfara ba. Gwamnatin suna ji an samu wasu yara 'yan ta'adda sun kame ko'ina garuruwa da ƙauyuka, su suke ikon. Mutum ko don ma ya samu cikakken ikon ƙasa ba ya tsaya ya ƙoƙari ya kori wasu ba ya iko da ko'ina, sun ƙi. Saboda kawai ɗan arewa ka gan shi sai dai addu'a kawai. Amma ya kamata don ita lalata komai girmanta komai yawanta ya kamata a gyara. To ya kamata mu 'yan arewa mu dinga kishin kanmu, mu dinga kula da kanmu. Abubuwa irin waɗannan Allah shi taya shi ake alheri. Mu taya Allah kiwo ya fi Allah na nan. Mu tsaya tsayin daka da kwamitittuka da ƙungiyoyi na tsaro da abubuwan da za mu dinga tsayawa muna addu'o'i. Dama mu muke da tawassuli da karanta Ƙur'ani da yawaita salati ga Manzon Allah. Muna tawassuli da Manzon Allah, kuma mu tsaya tsayin daka mu fito mu uwa da makarbiya. Abin da ya kamata mu fito kowa yi mana haka, mu ma mu masa haka. Mu kori duk wata baɗala da wani iskanci da ake mana. To an yi haka a Kaduna, to a Kano aka yi, an yi a Katsina kenan, don nan ne headquarter ko ina ma na arewa. To yanzu in aka tafi a haka, ai za ana so ne abu kowa gida gida ma a kashe mu. Saboda haka mu za mu tsaya mu yi kishin kanmu da kanmu, sannan mu samu taimakon Allah. Dan mun ga abin da ya faru, cewa mu tsaya mu tsare kanmu ko mu tsaya mu yi kishin kanmu, ai ya zama dole, sunna ce a tsaya a yi tsaro. A lokacin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga Madina, Zaidu bin Qais da Yazidu bin Hadim manya-manyan masu kuɗi ne kuma manyan masu mutunci da girma ne a Madina. Aka zauna aka yi tattauna a yadda za a yi tsare-tsaren zaman Madina. Ga Yahudawa na Madina makiya, ga munafukai maguzawa mutan Makka suna da alaƙa da ƙulle-ƙullen sharri. Su ko mutan Madina da suka yi wannan babban baƙon sun san da haka. Wayannan mutane biyu su suka tashi gaban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Abanin Najjar, suka ce ya Rasulullahi, gashi ka zo garinmu, Allah ya kawo ka, mu za mu tsaya da dukiyanmu da ƙarfinmu da lafiyarmu, za mu tsaya mu tabbatar da mun kare ka, mun kare mutuncinka da lafiyarka. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama shine fi kowa sanin Allah, kuma Allah ya fi kowa kare manzon Allah. Wanda ma an gani abin da ya faru a Makka lokacin da ake tsare manzo saboda masu farmaki da daddare. Manzo Allah ya ce su bari, Allah zai tsare shi. Suka ce ya Rasulullah, ba za mu iya barin ka ba. Amma a gaban Annabi aka tsara kwamiti masu tsaro na gadin Annabi, mutum 7 da rana, mutum 7 da daddare. Manzo Allah ya ƙyale, kuma haka aka dinga yi har sai da Allah ya saukar da ayar wallahu ya asmuka minan nas. Sannan manzo Allah ya fito ya ce to ga abin da Allah ya ce, ya gama tsarewa, Ubangiji ya ce zai dinga tsare ni daga sharrin mutane, ba abin da zai same ni, duk masu gadi kowa ya tafiyarsa. To kuma a Madina nan da suka ce za mu tsare ka ya Rasulullahi, mu kiyaye mutuncinka da lafiyarka, mun yi haka me ya sakamakon mu wajen Allah?
Annabi ya ce aljannatunmu za ku shiga aljannar rahama, ba ku ba musiba a lahira. To wannan ya isa ya sa mu ma mu dinga kwamati bayan tawakkalinmu da dogaranmu da Allah, mu dinga hikima na yin koyi da magabata wajen tsaro. Taya Allah ne wannan, ba wai Allah ya kasa ba ne, amma mu ma Allah in ya ga yadda muke zai taimaka mana. Amma kawai sai dai mu zauna sai hirar siyasa, sai ya za a yi damfara, sai ya za a samu kuɗi, sai ya za mu cin mutuncin juna, wancan malami ya zagi wancan, wancan yana hasada wancan, wannan haka. Ɗan kasuwa yana ƙoƙarin ya zai taɗe wanda ya fi, ya za a yi 'yan kasuwa waɗannan wannan ya hana wancan, haka dai kawai. Abin da aikinmu kenan arewa, dole mu ajiye wancan mugayen ayyukan mu zo mu ɗauki wannan mu koyi da annabi da sahabbansa. Allah ka tsare mu.
Ƙungiyoyi na.